Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. A to amma menene fahimtanka dangane da bayanin an cewa akwai wanda zai mai gurbinsa wato bayan shi ya a to menene matsayin musulmai akan wannan comforter din, wato wanda zai zo bayan Jesus? To bayanin da kake yi shine ya fito a Gospel of John sura na 6 wato aya na 7, inda yake cewa dole sai ni na tafi kafin shi wanda zai mai gurbi na ya zo, idan ban tafi ba kuma shi ba zai zo ba, wato comforter. To kalman comforter a Greek yana nufin Parakletos, kuma ma'anan Parakletos wato mai yawan yin yabo. Kiransa da comforter wannan bani da matsala da hakan. Kuma wannan ma'anan kalman yana magana ne ba akan wani ba sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ka sani mu musulmai ne kuma mun yadda wato da mala'ika Jibrilu. Kuma mun yi imani cewa wannan comforter da Jesus yake magana a cikin littafin Bible ba kowa ba ne sai Annabi Muhammadu wato sallallahu alaihi wasallam shine muke nufi. To dan uwa, tunda ba za ka iya nunawa a ko ina daga cikin littafin Bible inda Jesus Christ yake shi Allah ba ne, to akan me yasa kake imani da cewa akan Jesus Christ wato Allah ne? A to ka riga ni na san ka amsa tambaya na. Eh ƙwarai na amsa tambayanka, to amma kai baka amsa tambaya na ba. Ai na san na amsa tambayanka ƙwarai. To na ce maka kai baka amsa tambaya na ba tunda baka samu inda Jesus Christ shi da kansa yake shi Allah ba ne ko yake a bauta masa, me yasa kake bauta masa? Kuma kake kashe matsayin Allah? Amma shin kun san cewa mun fi ku yin biyayya wato ma Jesus Christ yana da aminci? To bari in baka misali. Dan uwa, shin an maka kaciya? To amma kaga Jesus Christ an faɗa a Gospel of John cewa an masa kaciya wato a rana na 8. To da dama daga cikin Kiristoci da ka samu ba su yi kaciya ba, amma musulmai duka suna yin kaciya. Na ce kana shan giya? A'a, ba na sha. A na ce kana shan giya? A ba na shan giya. Wato na ce baka taɓa sha ba? A ba na sha. Baka taɓa sha ba? Baka taɓa shan giya kwata-kwata ba a rayuwanka? A wani lokaci, to yana nufin kenan wani sa'in kana sha. A to amma daga baya na ce maka na bari saboda kuwa na zo na fahimci gaskiya. Idan har ka san gaskiya wato da Jesus yake faɗi, shi yasa ma na dakatar da sha. A to ni dai yanzu san ba na sha. To yanzu dai kai baka shan giya. Ƙwarai kuwa. A to yayi kyau hakan. To in tambaye ka, na ce kana cin wato naman alade? A'a, ba na ci. To amma da ka ci? A tun da ni ba na ci. To na ji ka bar shan giya saboda Bible ya hana a Book of Ephesians Sura na 5 aya na 18. Da littafin Proverbs Sura na 21 aya na 1 aka ce kar a sha giya. Haramcin cin naman alade an faɗa ku a gurare da dama a Bible, kamar a Deuteronomy Sura na 14 aya na 8, da ƙarin wasu guraren kamar littafin Isaiah Sura na 65 aya na 2 zuwa na 5. Duk a guraren an ce kar a ci alade. To yanzu tambaya na na fari baka amsa mun ba akan cewa Annabi Isa an masa kaciya wato a rana na 8. To in har ka ce kai Kirista ne kuma kai mabiyi ne na Annabi Isa tsira da amincin Allah, to in har kana karanta Bible kuma ka kalli wato musulmai, in har Kiristanci yana nufin wato wanda yake bin doka da dokokin Annabi Isa tsira da amincin Allah, to mu musulmai mun fi ku zama wato Kiristoci. Ka san Jesus Christ tsira da aminci wato ya faɗi a Gospel of Matthew Sura na 5 aya na 17 zuwa na 18. Ya ce duk wanda ya karya doka ko da ƙwayan ɗigo ne wato daga Old Testament ba zai je aljanna ba. Haka ya faɗi a Old Testament kuma an faɗi ma a New Testament. Amma da umarni aka ce kowace mace ta rufe gashin kanta, wato ta ringa wato sa hijab, wato su fita a cikin mutunci. To ina tabbatar maka da za ka ware dokokin da Jesus ya zo da su wato ɗaya bayan ɗaya, sai ka samu cewa musulmai wato sun fi Kiristoci bin dokokin da Jesus ya zo da su. To yanzu bari mu koma ainihin tambayar mu. Shin ka samu inda za ka nuna mu inda Jesus Christ wato ya ce shi Allah ne, ko kuma inda shi Jesus ɗin ya ce wato a bauta masa? Wato ban samu ba. To me yasa ka yadda cewa shi Allah ne? To amma Bible ya bayani a John Sura na 3 aya na 16 na cewa ya ba da ɗansa ƙwaya ɗaya. To amma yanzu ka kawo wasu bayanai, to shi sa ma dalilin da ya sa na zo nan. A in ka lura da bayanan, to shine na ce maka ɗazu a bayanin da suke fassara cewa mabiyan Allah 'ya'yan Allah. Kuma hakan ba yana nufin wato su haifaffu ne wato na 'ya'yan Allah ba, dukansu wato bayin Allah ne. To tunda baka da hujja, idan ka je gida ka je ka ci gaba da karatu, ka karanta Bible da kyau.
Insha Allahu za ka fahimci cewa Jesus Christ wato ba Allah ba ne, shi ɗan aikan Allah ne. To idan kana da rabo, Allah zai hukunta rana ɗaya ka fahimci cewa Allah ɗaya ne, kuma Jesus wato ɗan aikan Allah ne, sannan Annabi Muhammadu ma wato ɗan aikan Allah ne. To zan baka shawari a ran da ka fahimta, ka karɓi wannan addinin, ka shigo cikin wato addinin Islam. Idan ka karanta Bible da kyau, za ka fahimci cewa Jesus wato ɗan aikan Allah ne, ba Allah ba ne. Da fatan cewa Allah zai shirye ka. Ina ga na amsa tambayanka.